A ina aka, ina ka sani kai? Mutumin da tun da kai kidnapping ɗin 'yan Nijar gaba ɗaya, kai kidnapping ɗin mai gidanka, kai kidnapping ɗin ƙasar gaba ɗaya, kana cikin banɗaki a kulle. Ina ka san an je wani guri, ina ka san an yi wani abu, mi ka sani, wa ka gani, wa ya ganka? Iyakar waɗannan mutanen da kuka haɗu kai cin amana da su, kawai ya zo na soki burutsu, yana tsoron Nuhu Ribadu, ya ga mai aikata 'yan ta'addan da ake kama sai kama su ake, heko su ake. To ya tabbatar da an gama da waɗannan kanshi za a zo. Ba wani ɗan Nijar da zai ce zuwan Cani wani alheri ya zo guda ɗaya. Ya yi kidnapping, lokacin da ya kidnapping ɗin abin da ya fito yana cewa saboda matsalar tsaro ne. Matsalar tsaron nan ta ƙara lalacewa 80% a Nijar. Mutanen da suke ɗaukar Cani a matsayin mutum ni su suke ban mamaki wallahi. Tun da aka yi wannan abin ni ban taɓa ɗaukar Cani a matsayin mutum ba. Abin da na tsana a duniya shine mai aikata maci amana, cin amana. Saboda haka ba wani wanda ke cutar da Najeriya a yanzu da Nijar ma gaba ɗaya kamar Cani. Mutum ne ya zo ya kidnapping ɗin mai gidan shi, ya kidnapping ɗin ƙasarsa gaba ɗaya, ya ce shi ne shugaba. Kuma wai kuna bin wannan mutumin a matsayin wai shi wani abu ne shi. Mutum ya kidnapping ɗin mutane, sai ya fito da wasu ya ce ku zo ku ce kaza. Shi ma yanzu ya leko an ce wata 6 kuma ya leko wai yana cewa wai shi ne kaza ko an yi kaza an yi kaza. A ina aka, ina ka sani kai? Mutumin da tun da kai kidnapping ɗin 'yan Nijar gaba ɗaya, kai kidnapping ɗin mai gidanka, kai kidnapping ɗin ƙasar gaba ɗaya, kana cikin banɗaki a kulle. Ina ka san an je wani guri, ina ka san an yi wani abu, mi ka sani, wa ka gani, wa ya ganka? Iyakar waɗannan mutanen da kuka haɗu kai cin amana da su, iyakar su ne ba kuke tare da su. Mutanen Nijar kuma duk yadda ka gani, duk wanda kake kidnapping, duk abin da ka ce ya faɗa shi zai faɗa ai. Ni ina ganin wannan maganar mai aka ce Malam Sharfaɗi a daina maganar ta. Wannan mutumin ya fito na zarge zarge zargen da yake yi, ya ce Ribadu, ya ce Tinubu, daman tsakanin shi da Ribadu mai aka ce doya da manja suke zama. Ba yanda za a yi su haɗu. Ribadu yana yaƙi da 'yan ta'addanci ne, shi kuma ɗan ta'adda ne. Ka gane? Ribadu yana yaƙi da kidnappers, shi kuma kidnapper ne. To ya za a yi kaɗa Cani da Ribadu daman? Ba yadda za a yi, kullum tashin hankalin shi daman Ribadu ne. Dole in zai zargi ya sa Ribadu. Dole in zai zargi ya sa Tinubu. To Tinubu ba abokin yinsa ba ne. Babu, mu muna magana 'yan Najeriya da 'yan Nijar ɗaya muke. Amma da wannan mutum ba ɗaya muke ba. Saboda ina so in ba da misali, duk wanda yake da mutum a bayan shi, ko kuma mai gadin shi, ko kuma ko gwamna ne kai, ko kwamishina yanzu, ko minista, ko a Nijar ko a Najeriya, ka ayyana wanda yake bayan ka sunan shi Cani, ko kuma mai halin Cani ne, zaka zauna lafiya, zaka iya bacci? To da Allah mutane mu sa wannan a ranmu, saboda mu tabbatar wancan mutum ba mutum ba ne. Kuma duk guje-gujen da zai yi, ya je me aka ta, ya shiga ban daki ya kulle, ya shiga daki ya kulle, ya shiga cikin tanki, saboda dai ya tabbatar bai yi gaskiya ba. To gara ma ya fito ya ba Bazoum haƙuri, ya mai da shi kan mulkin shi, ya ba wa 'yan Nijar ya haƙuri, ya ba wa 'yan Najeriya haƙuri, musamman 'yan arewaci su suke goyon bayan kada a taɓa mutanen Nijar. Ba 'yan Nijar a taɓa ba, shi wancan da yake zama a cikin tanki, yake zama a cikin banɗaki, yake zama a cikin ɗaki kulle, shi za a kamo a nuna masa bai kyauta ba, hukuncin da ya dace a masa a masa. Ni shawara ta kenan. Wannan Bashir, ku daina tunanin wai wannan mutum kuna cewa wai me aka ta, wai me aka ta, wai shugaba ko wani abu. Babu, babu. Shi zai yi magana wai cin duniya. Cin duniya ya wuce ka sa mai gidanka bindiga. Yanzu shi da yake akan wannan kujerar, yake cikin ban ɗakin, idan na bayan shi wanda yake gadin shi sa masa bindiga zai ji daɗi? Dan Allah mu daina wannan magana da Allah. Kawai ya zo na soki burutsu, yana tsoron Nuhu Ribadu, ya ga mai aikata 'yan ta'addan da ake kamawa sai kama su ake, heko su ake. To ya tabbatar da an gama da waɗannan kan shi za a zo. Shine ya fara wannan mai aka a soki burutsun.
Ba ka ganin ana magana cewa Nijar da Najeriya 'yan uwa ne, abokan juna? Wataƙila wani zai ce idan kuka mai da kora irin wannan mai zafi, dangantaka za ta ƙara yin tsami.
Sharfaɗi, ai wannan alaƙar ta Nijar aminan juna ne, a shi ya taimaki wannan kidnapping. Wannan alaƙar da kake gani, in ba dun wannan alaƙar ba, da bai isa ba shi, da ba dun wannan alaƙar ba da shi bai isa ba. Da tun lokacin farko da aka taso za a murƙushe shi, a je a kamo shi a cikin banɗakin da ya ɓuya, ka gane, a fito da shi, a mai da Bazoum. Da ba dun wannan alaƙar da 'yan arewa ba, musamman mutanen arewa 'yan Najeriya da malamai da manyan masu kuɗi da sauran suka ce a yi haƙuri, Nijar da ai me aka ce, ai da bai kai labari ba. Wannan magana kawai ƙyale, tunda da Allah ya sa ya ci arziki ko kuma me aka ce ya ci arzikin mutanen Najeriya, to kawai bashi haka. Amma mu tunda abin ya zama haka, ka gane, mu muna ganin babban matsalar mu yanzu, wannan bawan Allah, tunda ka kama mutum, ka kama 'yan ƙasar shi gaba ɗaya, mutum mutane sun zaɓe shi, sun kai kuma ya kawo ka, yarda da kai, ya amince da kai, ka yi kidnapping ɗin shi, ka yi kidnapping mutanen da suka zaɓai, ka ce waɗannan mutanen kai zaka mulke su, kuma ka ga abin nan ba za ka iya ba, kuma ka ki dawowa ka ce a yi haƙuri ba za ka iya ba, sai ka ba da haƙuri. Duk wanda ya ba da haƙuri za a iya karɓa ai.
Wannan Sharfaɗi a gaya masa gaskiya in zai ji, in kuma ba zai ji gaskiya ba, sannu sannu tarko Ribaɗon zai kama shi. Ribaɗon da yake tsoro, in Allah ya yarda tarko Ribaɗon sai ya kama shi. Saboda haka da shi da Ribaɗo ba za su zama mai aka ce hanya ɗaya ba. Ribaɗo yana yaƙa 'yan ta'adda, shi kuma shi 'yan ta'adda ne. Ya za a ɗan ta'adda ya so Ribaɗo? Babu. Duk wani ɗan ta'adda da ka sani in ka ga ya bar Ribaɗo kawai ya fi ƙarfin shi ne.
Ana ganin martani da su al'ummar wasu daga cikin 'yan jamhuriyar Nijar ke yi a kafafen sada zumunta. Ya ka ga wannan martani?
Sharfaɗi, duk wanda ka je martani a Nijar to shi ma an kama shi ne. An yi kidnapping ɗin shi, saboda haka duk abin da ake buƙata ya faɗa shi zai faɗa. Amma duk ɗan Nijar wanda yake da 'yanci, duk ɗan Nijar wanda yake da 'yanci wanda yanzu shi ba a kama shi ba, ko yana Najeriya ko yana wata ƙasar ko yana cikin Nijar ɗin, ya fi ƙarfin su. Wallahi tallahi ka san ba wanda ya sai ya zo ya ce masa wai wai Cani shugaban ƙasa ne. Kawai Cani dai tsautsayi ya kawo mai aka ce 'yan ta'adda sun kama ƙasar gaba ɗaya ko kuma sun kama shugaban ƙasar. To wannan kuma muna fatan Allah ya mai aka ce Allah zai maganin su da izinin Allah. Amma dai wannan mai aka duk masu martani ka ƙyale su. Don da suke wannan magana, ai tun da ake abin mu ba yi magana ba saboda raina ya ɓaci. An taho za a yi hukunci kuma ana cewa a bari, a bari, a bari, ka a yaƙi. Ba yaƙi za a yi ba. Wancan mutumin da yake kidnapping Nijar shi za a je a ɗauko a cikin banɗakin nan. A je a buɗe wannan ɗakin, a buɗe banɗakin, a ɗauko shi duk ɓoye shi. Amma mutane ba su fahimta ba. To tunda ba su fahimta ba sun ce a yi haƙuri za a sulhunta. Har yanzu mutumin nan an ba shi wata 6 yanzu ya fara mutsu-mutsu. To shiru shiru baya hana mutuwa.
Amma kana ganin ta za a ce 'yan ƙasa za su ɗauki waɗannan maganganu nasu ababen yarwa, kasancewarsa shugaban ƙasa kuma ya fito ya yi jawabi da ake ganin kamar ya kawo hujjoji cewa Faransa nan kun gama haɗa kai da ita domin a cutar da ƙasarsa?
To Malam Bashir Sharfaɗi, ban gane, ban san wace ƙasa kake nufi ba. 'Yan ƙasar Najeriya ne za su ji maganganun nasa ko 'yan ƙasar Nijar da yake da nafin? Idan 'yan ƙasar Nijar ne, 'yan ƙasar Nijar ɗin ma waɗanda yake da nafin su ne ba su iya magana ba. Waɗanda yake da nafin sai abin da yake so za su faɗa. Tunda su suna cikin Nijar ba yadda za su yi, rayuwarsu a nan take kuma an riga an kama su. Ka gane? Amma ni ban taɓa kallon shi a matsayin wani shugaban ƙasa ba. Babu shugaban ƙasa ka shiga ban ɗaki ka kulle. Kullum ka kasa fitowa kuma ka ce kai ne shugaban ƙasa. Babu, ni ina ganin da ɗan ƙasar Najeriya da ɗan ƙasar Nijar ba wanda bai san me aka ce, bai san mutuncin me aka ce mu'amalar mu da su ba. Najeriya da Nijar duk ɗaya ce. Shi yasa cin amanar da aka yi ma Nijar muke jin haushinta. Na ji baƙin haushi yanda me aka ce wannan bawan Allah ya zo yake da nafin wannan bawan Allah. Ya zo ya rufe shi ya kama iyalan shi. Ka gane, wanda ka amince da shi, ka duba girman wannan abun fa. Ni cin amanar nake duba ba daidai ba ne. Duk wanda yake yanzu da wani wanda yake ya amince da shi, ka gane, yake kula da rayuwar shi ko kuma ya bashi wani ɓangare na rayuwar shi, ka ayyana a ce shi aka ma koko kai aka ma wannan wani cin amana da aka ma Bazoum ba daidai ba ne wannan. Ni abin da ke ba da shawara, musamman 'yan jarida, musamman mutanenmu na arewa, musamman mutanenmu na Nijar, a bawa wannan ne aka ce wannan ta'addan shawara ya saki Bazoum, lalle lalle ya saki Bazoum, ya ba Bazoum haƙuri, ya mai masa mulkin sa, ya ba wa 'yan Nijar haƙuri, ya kuma ba wa mutanen Najeriya musamman arewacin Najeriya da ma duniya haƙuri. Idan an ga dama a ƙyale shi ya tafi, idan kuma ba a ga dama ba a mai hukunci daidai da abin da ya girba. Amma ka daina magana wai me aka ce za a kalle shi a shugaban kasa. Ai ba wani mai hankali a Najeriya da kuma Nijar da zai kalli me aka ce Cani a matsayin shugaban kasa. Shugaban cin amana, shugaban ƙasar haka haka ake kawai ka ɗauki nafa ka ce shi ne wai shugaban kasa, haka ake yi.
To amma suna ganin cewa yanzu ne suka kama hanyar ciyar da ita jamhuriyar Nijar gaba domin ta kere su a watakila ma ta kere Najeriya a yadda suke faɗa. Ba ka ganin watakila wannan matakan da Cani ɗin yake ɗauka kamar gyara ne aka so mai dama ga al'ummar ƙasar tasa?
To ban san wani irin ci gaba ba ne kake gani kai Sharfaɗi. In dai ba ci gaba mai haƙa rijiya ba, ba wani ɗan Nijar da zai ce zuwan Cani wani alheri ya zo guda ɗaya. Ya yi kidnapping, lokacin da ya kidnapping ɗin abin da ya fito yana cewa saboda matsalar tsaro ne. Matsalar tsaron nan ta ƙara lalacewa 80%. Ka gane, a Nijar. Duk wanda ke cikin Nijar sai dai in wanda aka kidnapping ya tabbata yana hannu ba zai iya magana ba ne. In yi magana za a ci mutuncin shi, ko za a taɓa mai kasuwanci, ko za a mai wani abu na illa. To wannan ba zai iya magana ba. To amma dai ba wani ci gaba da wani ɗan Nijar mai hankali ko kuma wani ɗan Najeriya wanda yake musamman arewacin Najeriya zai ce wani ci gaba wai da aka kawo wanda ya fi na Bazoum. A watannin da Bazoum ya yi, na rantse da Allah babu wani shugaban ƙasa a Afirka wanda bai yarda da kama ludayin Bazoum ba. Duk alƙawarrukan da ya sai da ya saita sun fara tafiya. Mutanen suka karya abun nan suka mai da Nijar baya. Ya za a yi mu 'yan Najeriya mu ji daɗin wannan abun? Ya za a yi mutumin Najeriya mai kishin Najeriya, mai kishin Nijar, mai kishin mutanen Nijar ya ji daɗin wannan abun? An fara saita Nijar, an fara sa ta a layi. Bazoum ya ɗauko layi akan harkar ilimi, ya ɗauko layi akan harkar lafiya, ya ɗauko har layi akan harkar noma. Ya ce lallai lallai mutanen mu sai sun yi karatu, lallai mutanen mu sai sun yi noma, lallai sai an samu lafiya, sai an samu me aka ce magunguna da kuma likitoci ƙwararru.
Mutumin nan ya zo kidnapping ɗin Bazoum, kidnapping ɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma an zo ana magana, ni babban mamaki na wai wani ma ya ɗauke shi a matsayin wai shugaban ƙasa. Ka gane? Tun da yake ni ban taɓa magana akan shi, ban taɓa yin wata magana ba. Babu abin reni ne. Kidnapper ya fito yana ce maka wai shi kaza kaza, har yana kallon shugaban ƙasa Tinubu. Shugaban ƙasa Tinubu ai ba sa'an me aka ta ba ma me aka ta layin su ɗaya ba ma. Babu, ni na ganin wannan shi dai yayi mutsu shi. Idan mutanen nan suka gaji da wannan mutsumutsun nashi, to a hankali za a shigo a kama shi a cikin banɗakin nan, a zo a zaunar da shi, a dawo da Bazoum ɗin. Saboda haka wannan dokokin da ya gani kuma shi ja kanshi. Amma idan Allah ya sa ya yi hankali da kanshi, ya zo ya ɗauki layi, ya ba Bazoum haƙuri, ya ba Nijar haƙuri, ya ba 'yan Najeriya haƙuri, ya ba al'ummar duniya haƙuri, to kila mu ƙyale shi ya je istighfari. Wannan kuma shi da Ubangiji, dan shi girman cin amana ba ƙaramin abu ba ne. Magana ta gaskiya, na maimaita, na faɗa, na ce kowa yanzu duk wanda yake cikin Nijar da wanda yake Najeriya ya ayyana gashi a zaune, ga mutum a bayan shi wanda yake kula da shi. Wannan mai kula da kai din, a ce maka wannan mutumin sunan ya Cani, ko kuma mai halin Cani ne, ko kuma yana group din su Cani ne, dan Allah da Annabi zaka iya bacci? Babu. Bayan da zaka ɗauki mace amana ka bashi wannan abin ka ce wai zai iya wani abu. Babu da Allah. Wannan abin ya kamata sharfaɗi kawai me aka ta mu ga mutane gaskiya, idan za su fito su fito. Wannan tsari da aka zo da shi ba tsari ba ne wanda zai iya yin abin nan. Kawai wani mutum ya zo rana ɗaya ce wai shine shugaban ƙasa kaza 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 kaza, ba daidai ba ne wannan. Allah ku zo ku ga muhalla ku mutane miliyoyi su fito su yawon kamfen, su sha rana, su kashe kuɗin shiga duke su, su tsaya a kan tsarin ƙasarsu da dokarsu da komai, wai ka zo ka ce ka karya wannan, wai naka za ka yi, ba daidai ba ne wannan.